Ba ɗan shahi kamar gaba nan. Ba ɗan shahi kamar ga. Ba ɗan shahi kamar nan.
Nan ai daidai ne.
Wai ka ɗan shahi kamar ga.
Ya fita fes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacinmu na Malam Musa mai kaset. Mun haɗu ba don komai ba sai don gabatar da karatu kamar yadda muka saba a wannan masallaci a irin wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci. Yau muna a 29 ga watan, muna 29 ga watan Zulhijja ko? Watan ƙarshe na shekarar miladiyar haihuwar annabi, mai shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, yau shekara 1442, ya yi daidai da 8 ga watan 8 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryama, idan labarin ya inganta, yau shekara 2021 daidai. Mun haɗu a wannan masallaci a wannan zama mai albarka ba don komai ba sai don ɗorawa daga bakin darussanmu da mun saba gabatarwa a irin waɗannan gurare kuma a irin wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mai kyau duniya da lahira. Sai dai 'yan uwa za su yi haƙuri, yau maimakon darasin za mu gabatar da nasiha ne ta goron sallah, a musamman dubi da shekarar da muke ciki yau ko gobe za ta ƙare. Za mu yi nasiha a kai wanda mu yi mata take da "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu." Ku yi makanku hisabi, ku yi wa makanku ƙididdiga na aiki tun kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ato ainihin yi muku hisabi. Don haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari mun kai sati mai zuwa, sai mu ɗora da karatunmu kamar yadda muka saba a cikin littafin Iyyakum wa Muhdasatul Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin na Habib Ahmad Jibril, wato ainihin Madiru Markazu Amir bin Jarrah da ke garin Gusau a cikin jihar Zamfara, wato ainihin a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da haka ya ku jama'a, kamar yadda mun ambata, yau muna shekara ta 1000 ko muna 29 ga wata na 11 ko na 12, wata na ƙarshe a cikin jeren giyar watanninmu na addinin Musulunci, wanda shine watan Zulhijja. A yau wannan wata, a ƙa'ida yau ne za a fara duban wata. In Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an ga wata, to gobe sai ya zama 1 ga watan mai? Na'am, sai ya zama 1 ga watan Muharram. Haka ne ko? Sai ya zama 1 ga watan Muharram. Kuma sai ƙirgan ya koma, da muna 1442. Yanzu idan gobe 1 ga wata ne, sai ƙirgan ya koma 1400, 1440 da nawa? Da uku. To, ƙarewar waɗannan al'amura yana da wa'azi a cikinsa.
Da ya kamata kowannen mu ya zauna yi makan shi hisabi a rayuwarsa game da waɗannan kwanaki da kuma wannan shekaru da suke wato ainihin ƙarewa a cikin rayuwarmu. Ya zama wajibi mu sani Allahu subhanahu wa ta'ala ya ainihin alaƙanta rayuwarmu a cikin waɗannan kwanaki da kuma watanni da kuma shekaru waɗanda suke zuwa kuma suke ƙarewa. Za mu yi bayani a taƙaice game da waɗannan tarihi ko hijira da ake ambatawa kafin mu shiga akan mahimmancin lokaci, sannan yadda za mu auna, kowa ya auna kansa, ya ma kansa hisabi daga wannan farkon shekarar da ta fara ta 1432 da yau da ake shirin ta ƙare, shin me ma'aikata? Mu yi wa kanmu hisabi mu gani. Shekarar nan ta taho ta ƙare da wasu, wasu kuma ta ƙare suna kabari. Yau mun waye gari, ɗaya daga cikin maƙotan wannan masallacin Allah ya mata rasuwa, haka ne ko? Ɗaya daga cikin kuma iyaye ne a gurinmu, lafiya lau a kwanta da ita. Duk bayanan da na ji babu wani ciwo ma da take kokawa, lafiya lau a kwanta da ita, amma an tashi ba da ita ba. A yanzu da muke magana ita tana makabarta, jiya yanzu kuma da ranta. Kaga shekarar nan da za ta ƙare yau muke sa ran ta ƙare ko gobe, ita ta ƙare da ita a ina? An waye gari ma a yau akwai wani ɗaya daga cikin jagorori na kasuwar fish market, haka ne ko? Wa yake da suna?
Na manta sunan shi gaskiya.
Shi ma lafiya lau, a jiya ya zo kasuwa, lafiya lau ya tashi kasuwa.
Lalle ya je kasuwa, har kasuwa ya lafiya lau ya koma.
Har ya koma gida.
Ya yanke jiki kawai.
Amma yau an fito an buɗe kasuwar ba da shi ba. Shi yanzu haka da muke magana, wallahi yana kwance a kabari. Shekarar nan za ta ƙare, wallahi ba da shi ba. Ko ta riga ta ƙare, ko za ta ƙare, shi yana kabari. To kwanakin da masu riga yadda ya ɗebo su haka za su ƙare. Kai ma ƙila za a yi shiga shekarar da kai, amma ba za a ƙare da kai ba. Ko ka yi rabin shekarar, ko ka yi wasu watanni a cikinta, ko ka yi wasu kwanaki a cikinta, amma ƙila ba za a ƙare da kai ba. Yanzu wanda ya riga ya mutu a yau, an riga a kai su makabarta, lissafin me suka aikata daga farkon shekarar zuwa yau, nasu ya riga ya ƙare. Da ni da kai da rayuwarmu ta kawo yau, za mu shiga sabuwar shekara. Mu ne muke da damar yanzu mu zauna mu yi lissafi, mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah maɗaukakin sarki ya mana hisabi. Mu yi wa kanmu hisabin wannan shekara da ta ƙare, watanni 12 a cikinta. Kaga watan farko, kaga na biyu, kaga na uku, har wata ɗaiɗai 12. Kowane wata, wani watan ya kwana 30, wani watan ya kwana 20. Kwanakin nan a sati sai sun kai sati an samu wato ainihin kwana 7 a sati. Awa 24 a kowane yini sun ƙare. Shin me ka aikata a ciki mai kyau? Kai ma kanka hisabi kafin Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da kai ya maka hisabi. Shin me kai mai kyau a baya, wace manufa kake da ita yanzu a gaba in Allah ya kai ka sabuwar shekara? Mu zauna mu yi ma kanmu hisabi. Shine hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Ku yi ma kanku hisabi kafin Allah maɗaukakin sarki ya muku hisabi. Wannan asali magana ce da wato ainihin Umar bin Khattab ya faɗe ta, Allah ya ƙara masa yadda. Mu sani kuma, kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk. Duk lokacin da wani yini ya tafi, ba yau muna Lahadi ba, kaga yinin ta ya tafi, ba saura dare ba yanzu, yanzu daren kuma da muke ciki ma daren Litinin ne. To duk lokacin da wani yini rana ta fito ta faɗi, ba ranar ta wuce ba, to ba ranar ce ta wuce ba, wani sashi ne na jikinka ya wuce. Domin wani sashi ne na kwanakin da zaka yi wuce, wani sashi ne na adadin numfashin da kake yi ko da ka lissafo ko da Allah ya kirgo maka, to wani sashi na adadin numfashin da kai ne ya wuce.
Yanzu idan za ka yi numfashin miliyan 1 ne, a kowane yini kana yin numfashi miliyan, kana yin numfashi 100. An gane ko? Yau idan yau ta ƙare, a cikin miliyan 1 an cire numfashi 100, saura nawa?
900.
Saura 900. To duk lokacin da wani yini ya tafi, to wani sashi na rayuwarka ne ya tafi. In ka kalli kanka da kyau, za ka yarda da wannan magana. Ka kalli kanka da kyau, ko ka gane ko baka gane ba, wallahi canzawa kake yi. In yaro ne kai, kana girma ne. In ka kai shekara 40, daga lokacin da ka kai wannan age na shekaru, to kuma sauka kake yi. Ƙarfinka yana raguwa, ganinka yana raguwa, jinka yana raguwa, harshenka, ɗanɗanon taste ɗin harshenka ma raguwa yake, ƙarfinka raguwa yake, lafiyarka tana raguwa ne. Daga wannan lokacin kana ƙara kusantar kabari ne. Shi yasa mu a musulunci babu abin da ake ce mai birthday, murnar wai ka ƙara shekara ɗaya. Wannan ƙauyanci ne, jahilci ne. Za a ga mutane masu hankali ma yau suna yi. Kai bar masu hankali, Shugabanni da manya da sauransu.
shugabanni.
Sai ga babban mutum wai happy birthday. Wannan dabbanci ne, domin rayuwarka ce ta tafi. Kullama zahaba yaumin zahaba ba'duka. Duk lokacin da wani yini ya wuce, to wani sashi na rayuwarka ne ya tafi. To kai kuma rayuwarka na tafiya, kana wai murnar ka ƙara shekara. Idan shekara 60 za ka yi a duniya, Malam Awwal, sai ka yi shekara 40, a 60 saura nawa? To wai ran da ka cika shekara 40 kuma sai ka zo ka yi murnar ka cika shekara 40. Bai kama da rashin hankali ba? Ai wannan rashin hankali ne. Kana murnar ranakunka sun ragu. Kana murnar ranakunka sun ƙare, ka kusanci kabari. Shi sa mu a musulunci babu murnar ƙarewar shekara ko cikar shekara. An gane ko jama'a? Babu wannan a musulunci. Don haka ya kamata mu riƙa shagaltar da rayuwarmu da lokutanmu cikin abin da zai amfanar da mu a rayuwar lahira. Kun ga yadda rayuwa take farawa da yadda take ƙarewa. Akwai ranar da Allah ya mata kirari da yawma la yanfa'u malun wala banun. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da amfani. Inda waɗanda suka mutu a yau muke ambata su a nan, in sun mallaki miliyan 100, yau wanne amfani za ta musu? Ku gaya mu.
Babu.
Babu. To mu riƙa yin aiki domin ranar da la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba ta amfani a wannan ranar. ‘Ya'ya duk yawansu ba za su yi maka amfani ba a wannan rana. Ita ce ranar alƙiyama. In yaranka 1000 ne, ba za su amfane ka ba, don kana da tarinsu. Su ba za su iya tsayawa su cece ka su kuɓutar da kai ba. Balma su suna gudun ka ne, kai ma kana gudun su, don kana tsoron haƙƙinka da yake kansu. Suna tsoron haƙƙinka da yake kansu, kana tsoron haƙƙinka da yake kansu. An gane ko jama'a? A wannan ranar ba wanda zai kuɓuta, ba wanda zai tsira illa man atallaha bi qalbin salim. Sai wanda ya zo ma Allah da zuciya wankakkiya, zuciya lafiyayya, zuciyar da babu shirka a cikinta, zuciyar da babu biɗa a cikinta, zuciyar da babu hassada a cikinta, zuciyar da babu zalunci a cikinta. To wanda ya zo da zuciya wankakkiya shine kawai zai tsira a ranar alkiyama. Allah ka sanya mu daga ciki. Amma ba abin da ke amfanar mutum bayan wannan. Don haka ya ku bayan Allah, mu sani waɗannan kwanakin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu su cikin falalarsa da ni'imarsa ya ba mu wannan. A yau dukkan wanda ya zauna a cikinmu, in ka zauna kai shiru, ka san waɗanda ku taso tare, za ka iya lissafa waɗanda za ka san su, kun yi rayuwar ƙuruciya da su, amma yau ba su. Kowannenmu yana da wannan. Akwai abokin da kun yi firamare da shi, tare ku ƙare firamare, amma ba ku shiga secondary ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. In ka yi secondary, ka san akwai abokin da tare ku yi secondary, amma ba ku gama ba, Allah ya karɓe shi. Kai kuma ka gama.
Akwai wanda in ka tafi kuma har makarantar gaba da secondary, ka san cewa shi kuma kafin wannan lokacin Allah ya karɓi rayuwar shi. Akwai wanda ƙila tare aka yi muku auren fari da shi, amma yau ya mutu ya bar matar tashi da 'ya'ya, kai ko har yau kana nan cikin iyalinka. Akwai wanda tare kuka fara fitowa cirani tun shekara kaza da kaza ku fito, amma yau baya yana kabari, kai ko Allah ya jawo rayuwarka har zuwa yau. Ana fahimta ko jama'a? To da haka Allah ya bar rayuwarka kaga shekarar nan ta fara ta ƙare, wannan ta fara ta ƙare, ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin ni'ima bace. Da haka ba ƙaramar ni'ima bace babba. Kar mu yi amfani da wannan ni'imar wajen tozartar da ita kan aikata ayyukan da ba su kamata ba. Dama ce da Allah ya ba mu, bai ba mu wasu ba. Yanzu waɗanda suka rasu, musamman wancan alhajin da Allah ya mai rasuwa a jiya, inda ya san yau ba zai fito kasuwa ba, ƙila kafin yi sallama da yaran shi a shago sai ya yi wasiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƙila da sai ya yi wasiya wa matan shi, ƙila da sai ya yi wasiya ga yaran shi na shago, ya ce musu to kun ga gobe ba zan dawo ba, amma kaga bai sani ba. Ya ce musu abu dukiya kaza da kaza a ɗauka a bawa ne, abu kaza ba nawa ba ne a ba ma wani, na karɓo kayan wani ba mu sayar ba amma na bashi kuɗi, wani ya turo da kaya, a yi kaza a yi kaza, daga yau ni zan je kwanta a kabari, amma bai sani ba. Ko ya yi wannan lissafin? Bai yi ba. Ashe wanda ya waye gari ya zo yau ya ga wasu sun wuce, ya kamata ya gode ma Allah ko bai kamata ba? Kuma ya kamata ya tashi ya aiki ko bai kamata ba? Ya kamata. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya rantsuwa da zamani ko lokaci ko ka ce awoyi da yake ba mu, sai ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah sai ya ce wal asr, ina rantse muku da lokaci. Wannan wal asr, Ibn Kasir Allah ya kara masa marhama, ya ce al asr ya'ani az-zamanu alladhi yaqau fihi harkatu bani adam min khairin wa sharri. Dan malamai sun yi saɓani, wasu ka ce al asr lokacin sallar asr, wasu ka ce al asr ana nufin zamani, wasu suka ce al asr ana nufin shi al waqt din. Amma Ibn Kasir sai ya ce abin da ake ce ma lokaci shine zamani ko zamaninnuka waɗanda ɗan adam yake motsi, yake harka, yake jujjuyawa a cikinsu, shi ake ce ma kawai lokaci. Wannan motsin da yake da harkokin da yake a ciki, ko dai ya yi motsi na alkhairi ko ya yi motsi na mai sharri, ɗayan biyu ne da to da shi Allah yake rantsuwa. Wannan lokacin da ɗan adam, zamanin da ɗan adam yake motsawa a cikin shi, ko ya aikata aikin alkhairi a ciki, ko ya aikata aikin sharri, ko ya faɗi magana mai kyau, ko ya faɗi magana mai mummuna, ko ya tashi ya bautar Allah, ko kuma ya shirka ga Allah, ko ya tashi ya faɗi alkhairi akan mutane, ko ya faɗi sharri akan mutane, wannan lokacin ne da shi Allah yake rantsuwa. Da Allah ya rantse lokaci sai ya ce innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara, yana cikin taɓewa, yana cikin shiga uku da bala'i da musiba. An gane ko jama'a? Lafazin innal insana lafi khusr, Ibn Kasir sai ya ce abin da Allah yake nufi da lalle dan adam yana cikin hasara shine dan adam din da yake fajiri ko mai saban Allah, wanda ya tafiyar da lokutan rayuwarsa akan al'amura na rayuwar duniya, ya tafiyar da lokutan rayuwarsa kan wasu al'amura na rayuwar duniya, to shi Allah yake nufi da yana cikin asara. Ya dinga tauye su, ya dinga wato ainihin aikata bata da kauce ma gaskiya. Wanda ya ɗau rayuwar duniya gurin zama, to yana cikin asara. Yanzu ka duba yadda yau mutane suke ta gogorigo da rigingimu akan abin da ya shafi jagoranci ko shugabanci. An gane ko? Innal insana lafi khusr.
Wanda ya tafiyar da al'amuran rayuwarsa akan al'amarin duniya, ga mulkin nan. Annabi ya ce duk wanda aka bashi mulki a lahira a ɗaure zai zo. Kowa zai zo a kwance, amma duk wanda ya jagoranci al'umma a ɗaure zai zo. Kuma ka duba yadda 'yan mulki yake karewa da nadama tun duniya ba a je lahira ba. Amma ka duba yadda mutane suke neman shi da kuɗinsu da ƙarfinsu. Ka gani? Kauce ma shari'a. Allah sai ya togaciya da ya ce wal innal insana lafi khusr. Allah da kanshi sai ya ce illal ladina amanu, lallai sai wadai waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki, wa amilus salihati, suka aikata aiki nagartacce, to su kaɗai ne ba sa cikin wannan asara. Amma duk wanda ya tafiyar da rayuwar shi akan duniya da ɓata da kauce ma gaskiya har ya mutu akan wannan halin, to ya auka cikin shiga uku, ya shiga uku, ya lalace. Jama'a an gani? Innal insana lafi khusr. To ya ku bayin Allah, kowa sai ya zauna yi nazari, kowa sai ya zauna yi makai shi hisabi. Ko dai ka zama cikin alladhina illal ladina amanu wa amilus salihati, ko dai cikin al-khusr, ko ka zama cikin innal insana lafi khusr. Ko dai kana cikin wanda suka yi asara, ko kana cikin waɗanda suka yi imani da Allah, suka wato ainihin yi ayyuka nagartattu na ƙwarai, kuma suka yi wasiya da imani da Allah da gaskiya da kuma haƙuri. Ko ka zama cikin waɗannan, ko ka zama cikin waɗannan. Kowa yanzu sai ya tambayi kanshi, shin yana cikin waɗanda suka yi asarar rayuwarsu? Shin akan me nake tafiyar da wannan rayuwar tawa? Musamman shekarar nan ta ƙare min, daga farkonta zuwa yau, wacce riba na samu, wacce asara na samu? Ibada ta shin ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi? Alkhairi na ya ƙaru ne ko ya ragu? Mutanen kirki na sun ƙaru ne ko sun ragu? Ya mu'amala ta da mutane? Ya kusanci na da karatu? Ya kusanci na da addini? Sai kowa yi nazari, sai kowa izo yi nazari. Domin inna hadhihi al-awqat, waɗannan lokuta ɗin, allati tamurru bika, waɗanda suke shuɗewa suke bi ta kanka, dan ta kanka suke bi, su suke tsofar da kai. Wannan furfurar da ya gani a tare da kai su suka sa maka ita. To fursatu azima, dama ce mai girma, waɗannan kwanakin da suke bi ta kanka. Kaga shekarar kaza, ka san wani zai ce mu fa tun zamanin Abacha muna nan, aka yi mulkin Abacha, aka yi kaza, ayi kaza. To ba lokacin Abacha ba, a me ka ribata daga wancan lokacin zuwa yau? Ka haddace Alƙur'ani? Ka haddace hadisan Annabi? Kaga mulkin wane, kaga mulkin wane, kaga mulkin wane, an yi malami wane, an yi wane ya mutu, an yi kaza. Kai me ka ci gaba na rayuwarka, me ka ribata? Ka gani? Kuna fahimta ko? Hasibu anfusakum. Dama ce babba, idan madat, wacce idan ta wuce, falan ta'uda ilaika abadan, har abada ba za ta dawo maka ba. Duk shekarar da ta wuce wa mutum, wallahi ba za ta dawo ba. Duk yinin da ya wuce maka ba zai dawo ba. Duk watan da ya wuce ma ya wuce kenan, ba zai dawo ba. Ai kuna kallon abun a lissafa yake. Yau ba muna Lahadi ba? Lahadi ta wace shekara, ta wannan wata? Na watan Zulhijja. A wace shekara? Shekarar 1440 da nawa? Da biyu. Idan ta wuce, wannan date ɗin zai sake dawo ma? Zai ya tafi ko bai tafi ba? Ba zai sake dawowa ba. Ko zai dawo? Ba zai dawo ba. Ta yi wannan Lahadi ita ce ta ƙarshe a wannan shekarar, ba za ta dawo maka ba. Ana fahimta ko jama'a? Da haka duk lokacin da ya wuce maka, duk shekarar da ta wuce maka, duk kwanan da ya wuce maka, falan ta'uda ilaika abadan, ba zai taɓa dawo maka ba har abada. Ya riga ya wuce kenan. Falan ta'uda ilaika abadan. To abin da yake da hatsari ba rashin dawowar ba. Wa inna ma tuhsabu min umrika.
Kuma za a yi maka hisabi daga wannan rayuwar taka, wannan wucewar, wannan zuwa da wucewar, za a yi maka hisabi a kai. Ba hisabin ne nake da ban tsoro ba. Wa yuktabu laka aw alayka hasbu ma amiltahu fiha. Za a rubuta maka gwargwadon abin da ka aikata a cikin wannan yini, a cikin wannan shekara, a cikin wannan kwanaki. Yanzu duk abin da kai da mai kyau da mara kyau a rubuce yake. Kai ka ma yi wani abin ka manta. Dan yanzu in an ce ka zauna kai nazari daga 1 ga watan 1 na shekarar 2442, Almuharram kenan na bara, zuwa yau, in an ce ka tuna mai kai, wallahi ko ka zauna ba za ka iya tuna wani ba. In ka tuna wani ba za ka iya tunawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko zai tunu? Ba zai yiwu ba, ba za ka iya ba. To amma ina nan Allah ya rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yana nan an rubuta, an ijiye shi, kuma za a yi maka hisabi da shi. In ka manta, wannan matsalar ka ce. Allah bai manta ba, mala'iku ba su manta ba, kuma rubutun na nan, baya shafewa, baya gogewa. Da haka kar ka aikata abin da za ka zo ka manta, kuma ma na sharri ne, baka sanya za ka yi ka zo ka tuba akan shi ba. Ana gane ko jama'a? Saboda haka ya ku bayan Allah, fabadir, kowa yi gaggawa, biktinami ha qabla fawatiha, da ribantar waɗannan kwanakin da wannan damar, qabla wafatiha, fawatiha, kafin karewarta. Kowa ya je ya ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari da wannan damar da wannan kwanakin da Allah ya bashi kafin su kare. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shine wanda ya sanya dare, ya sanya yini, khilfatan liman arada. Khilfatan, ya sanya su khilfatan, masu mayewa. Dare shi ike mayewa yini, yini i mayewa dare. Shi yasa wani guri ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin wucewar dare da yini akwai aya, amma ga waɗanda suke da hankali. Allah ya ce to lallai mun sanya dare da yini su zama masu mayewa juna, masu mayewa juna. To kaga ai shekarar ba shekara ke zagayowa ai a ce ta yi ba, ai dare da yini ne. In dare i gari i waye sai a ce yau ranar Litinin. In rinin ya ƙare, dare i sai a ce yau Talata. In yayi sai a ce yau kaza, sai a ce yau sati ɗaya. An zo sati. Haka ne? Da an samu wannan satin ɗaya, satin biyu, uku, huɗu, sai ka ji an ce watan ya ƙare. Duk ai dare da yini ne yake jujjuyawa. Allah sai ya ce Allah ya yi haka ne liman arada an yazzakara, ga wanda yake son ya riƙa tunawa fa, ya riƙa tunani. Allah ya yi wannan ne ga wanda ke son yin tunani ya yi tunani ba. Ga wanda yake son ya wa'aztu to ya tsaya fa ya wa'azi, ya wa'aztu. Ba sai an ja maka aya an ja maka hadisi ba. Fitowar rana da faduwar ta kawai wa'azi ne. Ba sai an ja maka aya ko hadisi ba. Dare ya fara, ka kwanta bacci, a kira asuba, alfijir ya fito, kawai wa'azi ne. Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, za a yi daren da in ka kwanta ba za ka tashi ba. Yadda ka kwantan nan, to kuma sai dai a tashi ka. Wanda yake so ya wa'aztu ya wa'aztu, in ji Allah madaukakin sarki. Wata ran za a wayi gari, in ka tashi wani bacci to ka tashi kenan, kai kuma daga kuma kwantawa da kanka wallahi ka yi kenan. Liman arada an yazzakara, wanda yake son ya tuna jama'a ya je ya tuna. Aw arada shukura, ko kuma yake son wato ainihin ya gode wa, yi godiya zuwa ga Allah akan abin da Allah ya mai da ni'ima. Ka samu shekara kaza, to ka gode ma Allah, ka bauta ma Allah da ita, ka bauta ma Allah da ita. Shi yasa wani gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ce ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta ji tsoron me ta aikata dan gobe. To ba fa gobe Litinin ba, ka san shi Allah a gurin shi alkiyama kamar gobe ce. Shi yasa ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta duba ta ga me ta aikata don gobe, ana nufin gobe lahira.
Shi sa kwanakin nan guda uku ne a duniya. Ko dai jiya, ba jiya Asabar ake nufi ba, ana nufin jiyan da ta wuce maka kuma ba za ta dawo maka abada. Ko yau, ba yau irin na yau Lahadi ba, a yau da ka rayuwa gari kana cikin ta kuma baka sanya za ta kare maka ba. Shin za ta kare yinin da kai ko ba da kai ba? Sai kuma gobe, wanda ba wanda yake da garantinta. Duk nan za mu tashi ne mu kwanta, amma ba mu da garanti. Duk wanda ya kwanta in ya tashi, shi yasa Annabi ya sunnanta in ka tashi gari ya waye ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya Allah, na gode maka da ka tayar da mu bayan mun riga mu mutu, kuma mu koma gare ka take. Domin shi bacci karin mutuwa ne. Ana fahimta ko jama'a? To mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah Maɗaukakin sarki mana hisabi. Kun ga yadda Allah yake tsara rayuka, da yadda yake tsara awoyi da watanni da shekaru. To abin da muke so mu fahimta a nan shi, duk wannan shekarun da wannan abubuwan da muke ambatawa, abu biyar fa Allah ya wajabta mana jama'a. Amma bari mu zo mu karanta su. Shin a wannan shekarar kawai, ba shekaru da kai a rayuwa ba, shin ya muka tafiyar da su, mun kiyaye su ko ba mu kiyaye ba? Allahu akbar. Abu biyar ne kawai Allah yake buƙatar mu a wannan tsawon shekarar, a waɗannan awoyin, a waɗannan lokutan, a wannan dare da yinin. Wallahi bai wuce abu biyar ba da Allah ya ka ɗora mana shi, shi ne zai iya azabtar da mu don shi. Abu biyar ne. Me na farko? Me na farko? Imani. Ya imaninka da Allah? Shin imaninka ya samu matsala ko bai samu ba? Shin imaninka na nan da Allah, baka juyar da wani nau'i na ibadarka zuwa ga wani Allah ba? Ba karkatar da imaninka zuwa ga imani da wani Allah ba? Shin imaninka na nan ya ragu ne ko ya ƙaru? Domin a ƙa'idar Ahlus Sunna wal Jama'a, al-imanu yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Yazidu bi ziyadatil amali wa yanqusu bi naqsiha. Yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki. To yanzu ma'aunin aikinka zaka kalla. Yana kuma raguwa da aiki. To ayyukan nan guda huɗu ne. Abu na farko ba shine sallah ba? Fardu fiha as-salawatul khams. Allah sai ya farlanta sallah. Sallolin nan guda biyar ne na wajibi. Sallolin nan ku lura, sai Allah ya sanya su fi awqatin muhaddada min al-yawmi wal layla. Ya sanya su a cikin wasu lokuta ƙididdigaggu cikin yini da me. Kaga sallar ba fa ko da yaushe Allah ya ce a yi ta ba. Sai ya sanya su su ma a lissafi, don ka gane muhimmancin lissafi. Allah sai ya sanya su a bisa lissafi da ƙididdiga. Na farko dai ba ko da yaushe ake ba, sannan kuma suna da adadi da ake yi su ma. Akwai sallar asubahi, abin da Allah yake buƙata na raka'a na asuba kawai biyu ne. Akwai sallar azuhur, abin da yake buƙata raka'a huɗu. Akwai al'asar, abin da Allah yake buƙata a ciki raka'a huɗu. Sai magariba uku, sai isha'i guda huɗu. So biyar tsakanin dare da yini, awa 24. In kai wannan wajibin da ya dora maka ka sauke. In a samu wannan a gurinka, to wajibin da ya dora maka ka sauke. Sai dai ka sani ya sanya ta akan lokaci. Allah ya ce inna salata, wannan sallar, kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ta kasance ga mumini wani rubutaccen al'amari ne da Allah ya mai lokaci ƙididdigagge. Da haka asubahi tana da lokacinta da Allah ya zaɓa a yi wannan sallar akan lokacin. In ka yi akan lokacin, ka sauke wajibin da Allah ya ɗora maka. Azahar tana da lokacinta. In ka yi a wannan lokacin, ka sauke wajibi. Haka la'asar, haka magariba da isha'i. Amma idan ka sauka akan wannan lokacin, Sauka akan hanya. To yanzu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka san akwai wanda asubahi baya yin ta sai ƙarfe 9, kuma haka yake yi kullum, kuma yana ɗauka wai tana yi, wai ta karɓu. Shi ya yadda wai sallar yake yi. Allah lokaci ya sa alfajir ɗin nan akwai na farko, akwai na biyu, duka suna fitowa da kafin fitowar rana. A wannan lokacin yake so a yi sallah, kuma ya sanya a yi ta a cikin jam'i. Ya umarni da jam'in nan, maza Allah ya umarni da jam'in nan. Wani sai ƙarfe 9 zai tashi yi sallar shi, kuma ba za ka mai wa'azi ya ji ba. To wanda ya sa a yi sallar, za ka tsaya kai da shi ranar alkiyama. Wani a zahar da la'asar sai ya gama aikin shi, in ɗan okada ne, ku yi haƙuri, sai ya gama ɗan okadar shi, in ya fita da rana shi baya dawowa sai yamma, sannan ya zo ya haɗa a zahar da la'asar. Wani ɗan kasuwa ne, in ya fita shago shi ba zai tsaya ba, sai dai ya dawo ya haɗa a zahar da la'asar. Wani ma'aikacin gwamnati ne, shi ma in ya fita ba zai yi aikin ba, ba zai yi sallar ba, sai ya dawo ya haɗa azahar da la'asar, sannan ya tashi ya magariba da isha'i.
Ko magariba, isha'i.
Ko magariba da isha'i.
Kuma wani ya jero su gaba ɗaya.
To Allah maɗaukakin sarki akwai lokacin da ya sa musu, sai mu auna mu gani. Tsari da hikima na Allah maɗaukakin sarki a cikin abin da yake tsakankanin waɗannan sallolin, ka duba ka gani, sai yaka shar'anta wasu abubuwa a cikin sallolin. Daga cikin abubuwan da Allah ya shar'anta akwai at-tahlil, akwai at-tasbih, akwai at-takbir, akwai at-tahmid. Ka gani, wannan dudan ka samu wani kamasho ne ka ribaci rayuwarka da lokutan wanda kowanne ladan shi na musamman ne. Akwai at-tahlil a ciki, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai at-tasbih, subhanallah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Akwai at-takbir, Allahu akbar, Allahu akbar da muke ambatawa. Akwai at-tahmid, alhamdulillah da muke karantawa. An fahimta ko? To daga cikin lokuta, muna magana akan lokaci ne. Kun ga waɗannan duka zikirorin ko da ake yi, to sai Allah ya fifita wa khassa adbarar salawatin wasibahi wal masa. Sai Allah ya ka keɓance lokutan sallar asubahi da lokutan sallar magriba, sai ika keɓance su da wasu azkar mafiya falala. Ba muna da azkarun sabahi ba wal masa, azkar na maraice, na safiya da maraice. Za ka ga idan an sunnanta maka karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi a azhar, za ka ga kafa daidai ne. A la'asar, a azhar da la'asar da isha'i ba kafa daidai ba ne? Amma in ka duba a asubahi da magriba, za ka ga an sunnanta maka karanta su kafa uku uku ne. Kana gane muhimmancin lokaci ko? Wato shi kanshi lokacin wani sashi ya fi wani sashi tsada. To babu lokaci mai ta kawo ayoyi akai, irin ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila, irin su fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. To sai kowa yanzu ya zo ya auna sallar shi jama'a, tun daga farkon shekarar nan zuwa nan. Shin sallar taga wadda kake yi nan tun tuntuni ta iyaye da kakanni ce har yau kake yi ko kuwa? Ba wai magana kan sallar ba, a ilimin sallar ma tukuna, ilimin sallar ma tukuna. Ka sa ko wani shi sallar shi har yau ba ta da gyara, tun da ya taso haka take har yau yadda ya ga ana yi. Bai san karatu na canza wasu abubuwa ba. To shi bai zuwa makaranta, shi kawai ne yadda ya ga ana yin nan haka yake har kullum har yau. Inda nan da za mu tada juna mu ce ɗaya bayan ɗaya wani ita a kira sallah, za ga wani ko kiran sallah bai iya ba kuma musulmi ne. Wani za ga bai iya iƙama ba kuma musulmi ne.
Dama dama ma iƙama.
Dama dama iƙama.
Kiran sallah akwai matsala.
Allah shi kiyaye. To kowa sai ya kalla. To abu na biyu, Abu na biyu jama'a, sai mu kalli azumi.
Ko ya sai ya ce ma.
Sai mu kalli azumi. Ba shi ba ne abu na biyu cikin ibadojin? Na uku. Sai kowa ya kalli azumin shi. Inda abin muke ruwa muna son ka kalli shekarar ne. Ba mun gabatar da Ramadan a wannan azumin, a wannan watar ba, shekarar ba? Haka ne ko? Ai Ramadan ɗaya ne a shekara. In ka same shi, shekarar ta ƙare. In baka same shi ba, ta ƙare. Sai dai na wata shekara. Ko da Ramadan ya zagayo maka, to ba na wannan shekarar ba ne, wata ne. Amma wannan shekarar ya ƙare, to kowa sai ya kalli azumin shi. Ku duba yadda shi ma azumin sai Allah ya sa shi a kan lokaci. Da ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu taqul, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna." Sai ya ce me? Ayyaman. Sai Allah ya ce wasu kwanaki ne ma'aduda, ƙididdigaggu. Ba kullum ake azumin ba. Kwanaki ne ƙididdigaggu. To ya azumin ka ya ƙare? In ka yi da kyau, za a yi ta faɗakarwa a ce Ramadan ya zo, a karanta Ƙur'ani, a yi azkar, a yi ƙiyamun laili, a yi kaza. In ka yi, ba ya wuce ba, shekarar ma gashi yau ta ƙare. Cikin tausayi da rahama na Allah sai ya cakuɗa mana, sai ya cuɗanya mana tsakankanin wannan na wajibin da ya shar'anta mana, sai ya sanya mana na nafilfili, kamar sawmu yawmil isnaini wal khamis. Ai shi ma a wanda lokaci ne. Idan kai azumi gobe Litinin, in ka yi azumin Litinin, kaga ka dace da farko 1 ga watan sabuwar shekara. Akwai wanda kila ya faro wannan azumin tun daga farkon shekara da ta wuce, kullum yana Litinin da Alhamis. Yau in ta ƙare ba ya yi azumin shekara complete ba, ya ci sa'a. Ya ƙare. Da ni da kai da ba mu yi ba, mu ma ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Ta ƙare. Kun ga daɗin ribar aikin alkhairi. Da kai da wanda ba ku yi ba, duk in agan ku babu wani bambanci. Ko akwai? Kuma yana nan a rubuce. Wasu abubuwan in muka sa kanmu za mu iya. Na je wasu gurare da na ga su sun mayar da azumin Litinin da Alhamis, malam, inda ka san na Ramadan. Su ba wai suna ba ne, su sun mayar da shi wajibi ne a gurinsu. Wallahi na je gurin malami, Malam Ahmad Tijjani Yusuf. Na same su ran Litinin da shi da ɗaliban shi duka azumi suke yi. Ni kaɗai ne na zo sai na ganni kamar sabon musulunta. Ba na azumi, ni ma ɗan shiru na rufe bakina. Aka kawo kankana da abubuwa ai buɗe baki sannan a tafi tafsiri. Da na dawo aka ci abinci. Dai shiru ni ma ne kamar na yi. Duk azumi suke yi. Sun mayar da shi wajibi su. Normal ne kawai duk Litinin ana azumi. Duk Alhamis ana azumi. Saboda sun san muhimmancin lokaci. Allah ya sanya wannan ne dan satin ma mu riƙa ribata shi. Kar ya zama azumin daga Ramadan sai Ramadan. A sati ma ya zama kana ribata shi da wani abu. Ga azumin in baka iya wannan, wa saumu, wa suman shahariyan. Akwai azumi na wata wanda shine ka azumci kwana 3 a kowane wata. Karanci duk wata a zama kowane wata kana azumtar shi so uku. Kun san amfanin ambata wannan? Sai ka auna ka gani in a wannan shekarar ba kai ba, sabuwa za ta kama, sai ka ɗora. Ba ka yi azumi duk Litinin da Alhamis, to duk wata ka riƙa yin guda uku. Ko ka yi duk 10 ka yi ɗaya, 10 farko ka yi ɗaya, 10 na biyu ka yi ɗaya, 10 na ƙarshe ka yi ne? Ba uku ba kenan? Sai kuma a tara sai wani wata. Ko kuma a watan ka yi shi ayyamul bid, kwanakin nan guda uku, sha nawa? Kwanakin da wata yake haske, 14, 15, 16. Shikenan. Kowane 14 ga wata da 15 ga wata da 16 ga wata za ka yi azumi. Wannan wanda zai yi wannan shine kawai wanda ya san muhimmancin kwanaki da lokaci. In ka yi a bara, a wannan shekarar ta ƙare, sai ka gode ma Allah. In baka yi ba, sai ka yi nazari, ka yi tunani. Mu bar wannan, sai ibada maliya. Ibada maliya. Ibada ta dukiya tana daga cikin abin da Allah ya dora mana yau. Ba ita ce zakka ba? Zakka da aikin hajjin ma. Wannan ibada Ta maliya ita ma wajibi ce da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta ga al'umma, amma wa ya wajabta fitar da zakka ne kaɗai ga waɗanda Allah ya hore ma, ya musu wadata, ya musu arziki, don su fitar da wannan zakkar ya zama aka haƙƙi ne da za su fitar na Allah a cikin wannan dukiyar da Allah ya azurta su, domin sun zo ba su da ita. Wanda ya gani da dukiya, wallahi ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba, asalin shi matsiyaci ne. Asalin shi matsiyaci ne. Asalin shi talaka ne, bai da komai, tsirara ya zo. Shi yasa yau ka kalla da kyau waɗanda suke zaluntar al'ummar nan, waɗanda suke dumu-dumu da dukiyar mutanen nan, in ka kalli wani baban shi har ya mutu ma da talauci ya mutu. Ba haka bane? Amma yau shi ya samu dama, bai taimaka ma al'umma. To saboda rahamar Allah, saboda Allah bai yi alkawarin kowa sai ya yi dukiyar fitar da zakka ba, sai ya ka fito da kyautatawa a tsakaninmu da ake kira sadaka ko kyauta, don kowa iribaci wannan ibada maliya. An gane ko? Ta yiwu idan duk masallacin nan kila, to duk da dai ga manyan 'yan kasuwa, amma dai ka gani ban da kuɗin zakka. Malam Musa bai da su, Malam Awul bai da su, Malam Ibrahim gashi nan bai da su, ko ba haka bane? A kan ce duka akwai manyan 'yan kasuwa, kuɗi sirri, amma dai ni na san ban da su, na san abu dan uwana Malam Awul bai da su. Amma masu jan lafiyar nan da dogayen rigunan nan, kaga baka sanya abubuwa ka gani. To bari ka zo ta hikima ta Allah. Sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a cikin dare ko da yini. Dan ɗayan biyu ne, ko dai ka ciyar ne da rana ko da daddare. Dama ka same ta ko da rana ne ko da daddare. Tunda Allah yana so ka gane muhimmancin lokaci ne, dan lokacin duk da ka ganka da dukiya, an yi lokacin da baka da. Ba haka bane? Duk shekarar da ka ganka da arziki, an yi lokacin da baka da wannan arzikin. Da haka allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya, suna ce da dukiyar nan ko dai su yi a ɓoye ko su yi a bayyane. Dan akwai lokacin da ake sadakar a ɓoye, lokacin da zaka je ka bawo mutum, an gane ko, ka ije mai, shi ma bai san waye ije mai ba. Kwanan nan Dr. Mansur Sokoto ika yi share din wata sadaka da wani bawan Allah ya ga wani dattijo yana talla irin na gwanjo ɗin nan, sai ya kira shi a mota, sai ya ce da shi, "Malam, nawa wannan kayan?" Sai ya ce 500 ko nawa ne. Sai ce, "Gaba ɗaya jarin ka nawa ne?" Ce jarin shi bai wuce 1,500, yana zuwa ne ya karɓo da safe, shi ma ya je ya bayar. Sai ce, "To ka gode ma Allah yau." Ya irga kuɗi ₦20,000 sai ya bashi. Kaga wannan ya ɓoye fuskar shi, ya dai haska kawai. Wanda ya ɗauka ya bayar, ya ɓoye fuskar shi. To kaga irin wannan taimakon shine irin wanda ake buƙata. Yayi ne alaniya dan i bayyana wa sauran al'umma su riƙa irin wannan. Wanda zaka mi shi kuma a asirce, ba wanda ya san kayi, ko matarka ba ta sani ba. Daman ka zaka da hagu, dama zaka bayar, hagun ka ma ba ta san kayi ba, saboda tsabar neman ikhlasi. Akwai kuma lokacin da zaka yi shi a bayyanan ma don ka tunatar da wasu su yi. An fahimta ko? To ka san yawan a tashi neman taimako, sai dai ga naira yan canji mutum zai lalaba ya lalaba, sai ya tafi can yan kan ₦50, mai imani kenan, sai ya ɗauko sai ya saka. Wani zai tafi yan 10 ne da yan 20.
₦5.
Yawwa, da haka yanzu yan canji yan 10 nan su ne kuɗin masallaci. Wani abu da ke bani mamaki,
In aka ballo da aikin 10,000.
Mutane sai su yi ta complain wani lokacin, malamai suna cin kuɗi, suna kaza, suna yin kaza.
Ina kuɗin da kuke tara da ake?
Ina kuɗin da kuke tara?
Wallahi.
Amma in an nemi taimako fa, ₦50 ne ko 50 ake samu, ko 100 ko 150.
Ƙwarai. Wani bi ma 20.
Sai a yi neman taimako a yini guda cur ba a samu 500 ba.
Ƙwarai, gaskiya. Sai an yi da gaske. Kai.
Cur ba a samu ₦500 ba.
To.
Ka duba ga wannan aiki. To sai mu gyara. Sai mu gyara. Kaga da yadda wasu ke mutuwa.
Suna barin dukiya.
Suna barin dukiya. Shi na an tara.
Ƙwarai.
Haka za mu mutu mu bar dukiyar, mu bar mulki, mu bar komai. Wallahi yadda mutum ya zo bai da komai, Wallahi tallahi haka yake koma bai da komai. In akwai arzikin da mutum yake tafiya da shi, to shine wannan likafanin. Duk dukiyarka ba za ka fi wuce tafiya da wannan ba. In ka wuce da zoben 100,000 a hannunka ko miliyan 1, sai an cire shi, wallahi za a yi ma wanka. Wallahi ba za ta bar shi kabari ba. In kin mutu da sarƙar miliyan 1 a wuyanki, sai an cire ta za a tafi.
Ta zama dukiya.
To abin da yasa muke cewa a riƙa yin ciyarwa, a riƙa yin kaza, saboda mutuwar za ta zo ma baka shirya ba. Shine matsalar. Za ta zo baka shirya ba. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, sakamakon su na gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. An fahimta ko? Sai abu na ƙarshe, hajji. Ita ma ibada ce maliya, aikin hajji, wanda shi ma Allah ya wajarta shi marratan wahida fil umuri, zuwa ɗaya ne a shekara. In ka je so guda ka soke wajibi. To a nan ba wani tsokaci da za mu yi, dan yanzu ko kana ma son zuwa, babu hanyar zuwa. Dama shi sa sadaqallahu alazim, shi sa Allah ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti, sai ya ce man istata'a ilaihi sabila. Saboda ya san akwai lokacin da za a hana. Don Allah bai wajabta maka zuwa aikin hajji ko an bari ko ba a bari ba. Ya wajabta ne ka daure ka je kafin a hana, kafin a rasa hanyar zuwa. Kaga dai yanzu magana a tafi a kafa yanzu babu, saboda rashin tsaro.
Mota ma babu.
A mota ma babu, a kafa babu wannan magana. To yanzu a jirgin ma da kuɗin naka ma babu.
An hana.
An hana. Sai dai kawai mu gaya wa masu dukiyar da ta isa su je aikin hajji, to su sani su tsaya su taimaka ma al'ummarsu, sai su samu ladan aikin hajjoji ma ba hajji ɗaya ba. Yanzu yau irin halin da muke da suke ciki, ka ciro miliyan 1 ko da wani abu da ake zuwa a je aikin hajji, mutum nawa za ka tura su tafi karatu? Amma mutanen mu ba za su yi ba.
Gaskiya.
Mutum nawa za su ka tura su tafi karatu? Matsalar taimakon da muke wani taimako ne na ba na gina mutane ba. Inda irin wannan mai jarin 1,500, mutum nawa za ka ba wa jari da miliyan 1?
Dubu goma goma ko 20.
Akwai wanda fa iya jari shi 10,000.
Ƙwarai.
Ta ishe shi wallahi. In ya samu 10,000 ta ishe shi.
Wallahi.
Irin shi kuma suna nan sun fi miliyan 1.
5,000.
Akwai masu 5,000. Iya jarin shi kenan. Ka ɗau miliyan 1, mutum nawa za ka taimaka? To amma ka duba ko zakkar da mutanen mu suke, zakka ce ta mugunta. Za a zo ana ba mutum 500, wai zakka ce ya fita.
200, 300.
Allah ka tsine ma wannan zakka. Sai a yi haƙuri. To me amfani ta? Allah irin ta ya ce a yi, sai bai baka 500, sai ka karɓa ka sa aljihu, sai ya ce maka ai na fitar da zakka. 500. 500.
Kamar tana kawai 1,000.
Yawwa.
Yawanci da ita.
500. Ka gani? To amma mutanen suna nan sun jibge kuɗi. An jibge kuɗi. Yan kidnapping sai ƙara samun memba suke. Ba ran da za a daina kidnapping. In dai ba za ku daina zaluntar mutane ba. In dai masu dukiya ba su taimaka wa mutane ba, wallahi lazi ba ran da za a daina. Sai ku yi haƙuri ta yi zafi. Akwai ran da za a daina. Tun da ƙara samun memba suke ba. Ƙara samun memba suke yi.
Saboda halin matsi da ake ciki.
Eh? Mutum da matan shi biyu, yara bakwai. Ka siyo masara 700 kwano ko mudu.
Mudu.
Eh? Manja gashi nan da man gyaɗa yanzu na wannan uwa yake gaya mana.
Takwas.
800.
Manja.
Ya fi masarar tsada.
Ƙwarai. Manja 700.
Ya fita bai samu ba, ya kawo sabo ba zai isa a ci ba. Ya zai yi da rayuwar shi?
Man gyaɗa.
Ga a daidai lokacin da ga mutum ɗaya da biliyoyin kuɗin da bai san me zai da su ba. Kuma kullum dai da sata suke yi.
Sai ma
Shekaran jiya ina Gusau. Mun je masallacin Rabi'a, mun fito haka da wani Malam Kabiru, wani alaramma. Ya yi azumi, mun fito ranar Alhamis kenan. Ya yi azumi, mun fito zai samu abin da zai ɗan sha ruwa. Muka samu wata mota guda da matasa.
An zo an sauke, suna ta ihu, suna ta hayaniya. Sun je taron siyasa.
Sai wani, sai wani.
500 500, ana ta rigima akan 500 500. Shugabannin wawaye, talakawan ma irinsu. Eh to haka ne mana. Ya kawai ina ana sauka fa a motar kawai da idun kula musu ija motar shi gaba.
Shikenan.
Suna ta hauka, ana yayyaga kuɗin magarin kwata. 500 500. To je ka kan 500 ka kuma dangwala mai. Ga zaɓen nan yana tahowa. Imanta da ku sai kuma wata shekara 4. Ka duba irin wannan yanayin da ake ciki. Ina jin rana a Tahiru Jega yana magana.
Ƙwarai.
Ka duba irin wannan yanayin da ake ciki. Ice in ba munafunci ba, a daidai irin wannan lokaci wa mutum ya baro APC, PDP wai shigo APC.
Ƙwarai, ya cika kowa. Ƙwarai.
A irin wannan yanayi, da haka su siyasa su ce kawai akan matsalar su. Ba fa na ce muku APC ba ta lalace ba ne.
Sarkin
Ba kuma na ce muku eh?
Sarkin musulmi ma ya magana.
Sarkin musulmi ma ya magana.
Bai taɓa magana mai zafi irin wannan.
Eh? Duk ɗaya ne, amma ka dubi da yadda al'amura suka lalace irin wannan. Shekaran ina Gusau ɗin, ina jin tsakanin daren Litinin ko Talata, muna karatu da wani malami na. Ya ce mun al'amuran na yana bashi tsoro. Wani bawan Allah ne, ɓarayin nan suka biyo shi a cikin garin Ƙaura. Yana gudu, yana gudu, ya rasa inda zai je, ya auka wani masallaci. Wallahi sai da suka bi shi har masallacin nan suka danne shi suka yanka. Ya ce yana mamaki.
Inna lillahi wa inna
Ka bi mutum har masallaci, ɗakin Allah, ka danne ka yanka.
Ba wanda ya taimaka.
Ya za ka yi da waɗannan mutane? Ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? Zalunci yawa al'umma yawa. Saboda matsalar shi ne a kiyaye jefa mutane cikin bala'i da matsi. Yanzu ba da yawa kaga hatta waɗanda suke yan gudun hijiran nan, wasu komawa suke su haɗa kai da barayi. To ya za su yi? Sun yi sati babu komai, an ƙona gidansu, babu sana'ar yi, babu noma, babu aikin yi, ba abinci.
Ga tashin.
Gwamnati bata kula su ba, mutane ba su kawo musu taimako ba, to ya za su yi? Kai ka gaya min ya za su yi?
Sai ma an nuno kwastan duty abun nan ɗin man gyaɗa da manja sun fi 10,000, ga sunan wai an kama. A je
Ka duba ka gani.
Taimaka kai.
Kaga mutum magidanci yana ji yana gani gida ya fi ƙarfin shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa, abin da nake son rufe da shi, na san saboda lokaci ya riga yayi. Masu dukiyoyi su ji tsoron Allah da masu mulki. In kowa ya yi ƙoƙari ya sauke nauyi da Allah ya dora mai, masu zakka su fitar, masu dukiyar da bata kai zakka ba suka yi wa ƴan uwansu ihsani, to Allah zai tausaya mana. Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su kawar da ku, su halaka ku game da ambatan Allah madaukakin sarki, game da tuna Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, yana cikin masu asara, yana cikin waɗanda Allah ya tabbatar suna cikin asarar nan ta duniya. Sai Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku, fa ya kula, har ya zo yana cewa rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani, da ma ka jinkirta mun, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci kusa, fa asaddaqa, in yi sadaka da dukiyata, wa akun minas salihina, kuma in je in aikata aiki na ƙwarai. To ya mutu, shekara ta ƙare, ya ji shi a kabari, kwanakin shi sun ƙare, dama lissafi ne. Sai Allah ya ce da shi walan yu'akhkhirallahu nafsan, Allah bai jinkirta ma wata rai ko ta waye. Da ya ce nafsan, ba wai ta wani yake ba ibada, a'a, ta kowa, ko wace irin rai, in lokacin ta yayi, Allah madaukakin sarki ya ce ba na jinkirta mata. Falan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To don haka a nan za mu tsaya saboda lokaci yayi.
Kuma gashi wuta ma ta ɗauke. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Inda na so mu kai ba mu samu mun kai ba saboda lokaci, sai mu yi haƙuri da abin da muka samu. Ya ku bayin Allah, sai kowa ya je yi ma kanshi hisabi akan abin da muka ambata. Shin a gaba ka ci ko baya ka ci? Shin rayuwarka ta ci gaba ne ko ta ci baya? To kowa sai ya je ya zauna ya yi ma kanshi hisabi. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Allah ya sa mu dace. Abin da mu yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda mu yi kuskure, Allah ya yafe mana. Bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai ka danna, za ka iya sani.
Na ji shawara.